Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 18. Shigowa falon ya sanye da farar shadda, kansa babu hula, gashin kansa ya kwanta luf. Yana jaye da trolley ɗinsa ya dire a tsakiyar falon. Nan da nan ƙwalla ta cicciko a idon Momi. Bai yi masauki a ko'ina ba sai gaban dadinsu, da ganinsa ya sa ya kau da kai gefe. Durƙusawa Bilal ya kansa a ƙasa, "Daddy, fatan ka tashi lafiya mahaifina." Ko kallon Bilal bai yi ba ya ci gaba da abin da yake yi, yana sanye da milk ɗin jallabiya. "Na zo a gare ka na durƙusa a kan gwiwoyina ka yafe min abin da na yi Daddy. Ko da ba za ka saurare ni ba domin a yanzu ina shirin ban kwana da ku. Zan nisance ku har zuwa lokacin da za ka sauko ka saurare ni mahaifina." Muryarsa na rawa yake maganar hannunsa a kan cinyoyin Daddy. Yana kallon fuskarsa da ko alamar murmushi babu. Cikin karaya Momi ta amshe maganar. "Kai mahaifi ne ga Bilal, duk inda za shi idan har baka yafe masa ba ba zai taɓa ganin da kyau ba Alhaji. Don Allah ka yafe wa Bilal domin zai tafi ne ya bar mana gidan." Wani mugun kallo Daddy ya mai cike da ƙunar rai da baƙin ciki ya jefi Bilal da harara. "Tashi ka je, kada ka cika min kunne da maganganunka mutumin banza. Ka je na yafe maka amma ba na son ganin ka don ni ba mutumin banza ba ne." Zuhura tana hawaye ta ce, "Yaya Bilal shi kenan za ka bar mu?" Kaɗa kai ya yi alamar a'a, "Zan rinƙa zuwa ganin ku ƙannena, ku kular min da kanku." Ya dubi Momi, "Zan tafi Momi, ki yi ta yi min addu'a. Allah ya yi maka albarka ya tsare ka ya kiyaye ka a duk inda kake." Tana maganar hawaye ya wanke mata fuska. Haka Bilal ya yunƙura ya miƙe ya ja akwatinsa. Zuhura da Rufaida suka ruga suka rungume sa, suna kuka. Shi ma duk dauriyarsa sai da ya yi hawaye. Da ƙyar ta shiga gida, ko da ta sauka a Napep tana shiga da Umma ta soma cin karo. Kallon mamaki Umma ta yi mata don a duk tunaninta Jidda tana bacci a ɗaki. "Daga ina kike kamar daga waje Jidda? Kar dai ki ce min gidanki kika je ya wulaƙanta ki ko?" Girgiza kai ta yi ta faɗa jikin Umma ta saki kuka mai ban tausayi. "Umma, Ramla ta cuce ni." Cikin rashin fahimta Umma ta ɗago kanta, "Ban gane ba Jidda, mai kike son ki ce?" "Ramla ita ce ta kashe min aure Umma. Yanzu haka ita mijina ke shirin aure. Umma na tsani kaina na tsani zaman garin nan. Umma yau zan bar garin nan, yau zan tafi Katsina." Ta ruga a guje ta faɗa ɗakin su Abida, kukanta ya sa Abida ta zabura tana mutsuka ido. "Lafiya Yaya Jidda, mai ke faruwa haka?" Faɗawa kan gado Jidda ta yi tana kuka. A reception Yaya Ibrahim ya zauna don tun sassafe ya iso wajen aikin su Abdallah. Amma an ce bai shigo ba zai dai shigo, hakan ya sa ya nemi waje ya zauna. Ramla na mazauninta idonta na kan hanyar shigowa don tun isowarta bai shigo ba. Cikin tashin hankali take. Ta ƙosa ta yi tozali da sanyin idaniyarta. Cikin minti 30 sai ga Abdallah ya shigo. Yana sanye da ash ɗin suit fuskarsa tamkar hadari. Sai da gabanta ya faɗi jikinta ya kama rawa. Kilinan da ke goge-goge ya durƙusa, "Barka da shigowa ranka ya daɗe." Ɗaga masa hannu. Ganin Abdallah ya sa Ibrahim miƙewa, bai ko bari ya nufi ofis ɗinsa ba ya sha gabansa. "Malam ba sai ka shiga ba. Kai nake jira, ina takardar ƙanwata?" Wani kallo Abdallah ya masa cike da wulaƙanci kafin ya yi jim sannan ya sa hannu a aljihun gaban rigarsa ya ciro farar takarda a ninke ya miƙa masa. "Ga ta, sai kuma me?" Murmushin jin daɗi Ibrahim ya "Babu komai, babu kare bin zago." Ya sa aljihunsa ya gifta ta gabansa ya wucewarsa. Abdallah ya bi sa da kallo. Murmushin farin ciki Ramla ta yi, ta tabbata Jidda babu aure tsakaninta da Abdallah. Yanzu miji nata ne ita kaɗai. Abu ɗaya ya rage Abdallah ya ce zai turo iyayensa gidansu. Miƙewa ta yi cike da karairaya ta ƙarasa ta ɗan rusuna. "Barka da zuwa Sir Abdallah," ta miƙa hannu ta karɓi jakarsa. Babu musu ya ba ta. Wani daɗi ne ya ƙara rufe ta, ji take yi tamkar sun zama miji da mata. Zugum-zugum Umma da Ashma suka yi yayin da Abida ke taya Jidda haɗa kaya. "Lallai Ramla ta ci amanar ki Jidda, amma ban ga laifinta ba, domin rabi da kwata na cin amanar da ta yi miki ya yi tasiri ne a gare ki, ta sanadiyyar yarda da rashin riƙe sirri irin naki. Kin amince da ita ta jefe ki a rijiya mai zurfin gaske, wacce fitarki cikinta sai kin sha wahala. Don na tabbatar ba za ki taɓa mancewa da tabon aminiya ba. Shi ya sa tun farko ni wannan Ramlar ban taɓa son ta ba, don na tsane ta, don ko Abida za ku tambaya ba na son ganin ta ko kaɗan. Allah shi kyauta. Ki fito ki yi breakfast kafin ki kama hanya tunda kin dage yau za ki tafi, kafin nan yayanku ya shigo. Assalamu alaikum Yaya Ibrahim ya yi sallama.
Duka suka haɗa baki suka amsa. Gefen gado ya zauna ya ciro takardar a aljihunsa, ga takardar shaidar sakin Hauwa'u na karɓo wajen Abdallah. Me ke faruwa na ga kuna haɗa kaya? Ina aka sa ku kaya haka? Kayan su Ashma ne muka tsinta za ta tafi da su, tunda ka ga ba a yi maganar kwaso kayanta ba tukunna. Amma idan an kwashi kayan sai a kai mata. Jan numfashi Yaya Ibrahim ya yi, ba damuwa, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Yanzu idan ta shirya sai mu je in sa ta a mota kawai. Ya kama hanya ya fice ɗakin. A ƙofar gidan su Abdallah direba ya sauke Momin Bilal, da sallamarta ta shiga gidan suka gaisa da mai gadi cike da mutuntawa. Taku take cike da ƙasaita tana sanye da milk da brown lace mai shegen kyau da tsada. Ɗinkin bubu na manyan mata aka yi mata. Dukkansu 'yan matan da mahaifiyarsu suna falo. Momi ta yi sallama cikin fara'a haƙorin Makkanta ya bayyana. Da makekiyar wushiryarta ta ce, "Oyoyo yarana." Afi ce ta ruga ta faɗa jikinta, sannu da zuwa Momi. Yau wata ce tana ƙoƙarin shigowa. Daga Rumaisa har Mina kallon da ummansu ta yi wa Momin Bilal ya sa suka kasa miƙewa su gaida Momi. Zan gamu da ku wato Afi kaɗai ta yi min oyoyo. Ta shigo tana ƙamshi na alfarma. A'a Hajjaju, ashe kina falon, na same ku lafiya? Ta karkace tana gaida Umma sakamakon Umma ta girme ta. Lafiya kika same mu. Tana amsawa ta yunƙura ta bar falon. Kallo Momi ta bi Umma da shi cike da mamakin yacce ta karɓe ta saɓanin da idan ta zo da ita ake rugawa a yi mata oyoyo. To ko dai abin da ya shiga tsakanin yaran ne ya sa ta yi fushi? Ko da yake Bilal ke da laifi dole ta ba su haƙuri. Umma za ta jira ta ga me Umma ke nufi. Za ta yi ƙoƙarin danne zuciyarta wajen ba su haƙuri da tattausan lafazi. Amma sanin hali irin na Umman Abdallah idan ta yi mata hauka to fa za su kwashe. Ta fi minti 10 zaune Afi ta kawo mata drinks da meat pie. Ta dire ita kuma ta ciro wayarta tana ƙoƙarin kiran Bilal ta ji lafiyarsa da hanya. Umma ta shigo falon fuskarta kamar wacce aka aiko wa da saƙon mutuwa. Tafe yake a mota gabaki ɗaya ba shi da sukuni hankalinsa na wajen Jidda. Ya so a ce bai bar garin Kaduna ba sai da ya haɗa ido da ita. A fili ya furta, soyayyarki a jinin jikina take. Gudu sosai mai mota ke shararawa kanta yana gefen windo. Tana karewa dajijjika kallo amma hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Maganganun Ramla ke yi mata yawo a kai. Mamakin wannan rayuwar mai cike da alhini take yi. Ta wani ɓangaren kuma tunanin Bilal ya hana ta sukuni, shi ne yake mata yawo a kwanyar idanuwanta ko rufe ido ta shi take gani. Babbar damuwarta shi ne ta yaya za ta soma rayuwa a Katsina bayan ruhinta yana Kaduna. Soyayyar Bilal ce ta yi mata dirar mikiya. Kwantar da kanta ta yi zuciyarta ta yi zurfi cikin tunani. Lokacin da ta ga "Welcome to Katsina" nan take ta tuna da bata san adires ɗin inda za ta je ba, duk da an ce za a zo ɗaukar ta har tasha amma dole ne ta sani saboda ɓacin rana. Cikin sauri ta kira Ashma. "Hello Aisha, ga ni mun shigo Keti, ya sunan unguwar da Gwaggo suke?" Abula kun yi sauri masha Allah, kin ga sunan unguwar Goruba Road. Ok Street G suke amma yauwa, amma ai Umma ta ce sun yi magana za a zo ɗaukar ki. Eh, ina so in sani ne kawai, na gode sai kun ji ni. Ok Allah ya tsare. Wayarsa ya ciro a aljihunsa nan da nan ya shiga laluben layin Momi ba ta zuwa. Tsuki Bilal ya shi kaɗai a mota ya furta, na dai san Abba Zangina a Goruba Road yake, amma ban san street ɗin ba, ga shi wayar Momi ba ta shiga. Ko da yake gidan ba zai ɓoyu ba ai, ya mai da hankali a driving ɗinsa. Cike da lallashi Ramla ta shawo kan Abdallah, sai yanzu da azahar ta wuce. Ya ƙi cin breakfast ɗin da ta kawo masa. Shiru duka babu mai yi ma wani magana sai dai ita tana satar kallonsa lokaci zuwa lokaci. Ina so in aure ki. Na'am ta ce kamar ba ta ji shi ba. Na san kin ji Ramla, ke ba yarinya ba ce. I mean I love you and ina so in aure ki cikin sati 2. Wa za a gani idan za a je neman aurenki? Sunkuyar da kai ta yi tana wasa da yatsunta shiru sannan ta ce zan yi magana da Ummana. Ok not amma ba Abbana ba ne zai nemi aurenki, ƙanin mahaifiyata ne zai min jagora. Don Abba ba za ya yi ba. Na faɗa miki ne ki sani. Wani abu ta ci ya caki zuciyarta, kamar mashi. Nan da nan fuskarta ta sauya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hangi damuwa da tashin hankali. Kare mata kallo Abdallah ya yi yana karantar yanayinta. Yanayin nata ya nuna tamkar ba ta ji daɗin hakan ba. To me ya sa za ta ji rashin daɗi kenan idan Abbansa ne ya nemi aurensa ba ya zama damuwa? Bai ma dace ta damu ba ai. Tura flask ɗin ya yi ya kurɓi ruwan Lipton, ki faɗa wa Umma. Ta yi magana da waɗanda za su amshi manema aure sai ki sanar da ni jibi da yamma ƙarfe 4 za su zo. Insha Allah.
Da ƙyar ta saita natsuwarta. To shi kenan, ba damuwa sir, zan yi hakan. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari ta tattara kayan da ya yi breakfast ta juya da niyyar ficewa. Har ta kai ƙofa ya kira sunanta. Cikin wata irin siga, "Ramla." Cak ta tsaya, bugun zuciyarta ya tsananta. Ba ta taɓa jin wanda ya kira sunanta ya yi mata daɗi haka ba. Juyowa ta yi ta amsa, "Na'am." Shayayyun idanuwansa ya zuba mata. Idan mun tashi aiki za mu biya da ke shopping ko? Wani daɗi ne ya lulluɓe ta kamar ta daka tsalle. To sir, Allah ya ƙara girma. Jinjina kai ya yi yana ƙoƙarin jawo laptop ɗinsa. Ƙarar rufe ƙofar ta yi daidai da sauke ajiyar zuciyarsa. Pin na kwamfuta ɗinsa ya sa yana da aikin da zai yi. Kyakkyawan hoton Jidda ne a gaban laptop ɗinsa. Ƙuri ya da ido yana kallon hotonta kamar mai ƙoƙarin gano wani abu. Wani ɗaci ne ya sa ya kasa yin abin da zai yi, ya kifa laptop ɗin ya kwantar da kansa a jikin kujerar da yake zaune. Momin Bilal na zaune Umma ta shigo falon sanye da lafaya, duk tunaninta Momin Bilal ta tafi. Ganinta ya sa ta ɗan ja da baya cike da mamaki, sai kuma ta cije. Ashe kina nan ba ki tafi ba. Yatsuna fuska Momi ta yi cike da takaicin tambayar Umma. Wani irin tambaya ne wannan Hajiya, ya za in tafi bayan wajenki na zo mu tattauna akan abin da ya faru na lamarin yaran nan. Da ƙyar Umma ta zauna ɗaya daga cikin kujerun tana rataye da jakarta. Wani lamari kuma kenan kike nufi? Cikin ko-in-kula take maganar. Kaɗa kai Momi ta yi, duk ta fahimci inda Umma ta nufa. Abin da ya faru tsakanin Bilal da Abdallah. Oh, ki ce min cin amanar da Bilal ya yi wa Abdallah na keta masa haddi har gida na neman matarsa da yake yi. Haba Hajiya, ya za ki ce haka, yaran nan dai shaiɗan ne ya shiga tsakaninsu, wanda duk ba mu da tsimi babu dabarar wannan ƙaddarar da ta faɗo mana. Gyara zama Umma ta yi tana kallon agogon hannunta cike da ɓacin rai. Domin kalaman Momi ƙara tunzura ta suke yi. Kin ga Hajiya, babu ƙaddara. Inda ɗan uwansa ne na jini ai ba zai masa hakan ba. Kawai dai ya ci amanar abota, to ya sakar masa ita ya je ya aura ya ƙarasa don babu abin da zai yi da sauran ɗarki. Zuwa yanzu zuciyar Momi tana ƙara zafi da kalaman Umma. Amma kasantuwar ɗanta ya ja mata ya sa ta cije ta saita natsuwarta cike da izza ta ce, to alhamdulillahi, babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. Don haka insha Allahu tunda ya sakar masa ita zan tambayi Bilal ɗin idan ya taɓa kwanciya da ita. Idan ya taɓa yi, idan ta fita idda sai su yi istibra'i su yi aure. Shi kenan Hajiya, na gode sosai da mugayen kalamanki. Ba laifinki ba ne, laifina ne da na tako ƙafata na zo gidanku. Ta yunƙura ta ɗauki jakarta ta nufi ƙofar fita. Cikin ɗaga murya Umma ke faɗin, Allah ya raka taki gona, ba ma buƙatar gayyar na ayye arna a idi a zuri'armu. Dama babu abin da muka haɗa da ku kin zo kina fuffuka kina wata barazana kin sauko zinarin ƙarya na bogi shashasha. Da sauri Afi ta bi bayan Momi har ta fice gate ɗin, cikin sa'a an sauke wata a maƙotansu. Momi ta tari mai napep ɗin ga wayarta da ke faman ringing amma ranta ɓace. Ko buɗe jakar ta ciro ba ta yi ba. Momi, don Allah ki yi haƙuri da abin da Umma ta yi maki. Afi ta riƙo hannun Momi cikin kiɗimewa. Murmushin ƙarfin hali Momi ta yi ta shafa kan Afi. Allah ya miki albarka Ummul Khairu, babu komai, ai ba laifinta ba ne, laifin ɗana ne da kuma ni kaina. Kamar yacce ta ce ba mu haɗa komai ba, insha Allahu ba zan kuma zuwa ba Ummul Khairu, ki yi haƙuri kin ji. Momi ta shiga napep ta ce mu je wajen makarantar Zabib College Malam. Me ya samu wayar Momi nake kira tun ɗazun ba ta ɗauka? Kusan minti 20 da isowa ta garin Katsina. Na yi fakin gefen titi ina jiran ta shiru. Ransa ne ya soma ɓaci ga kansa da ke matsanancin ciwo. Ya ƙara laluben wayarta. Da sauri Momi ta zage jakarta ta ciro waya ranta a ɓace. Ganin Bilal ke kiransa ya sa ta ɗan ja numfashi cike da kulawa ta ɗauki wayar da sallama. Cike da shagwaɓa ya soma magana, haba Momi, tun ɗazun ina cikin garin Katsina na manta sunan unguwar da za ni. Ga shi kaina na ciwo, ina ta kiran ki ki min kwatancen gidan Abba Zangina shiru. Nisawa ta yi cikin wata iriyar murya ta ce Goruba Road suke, Street G, number gidan 26 ne. Don Momi ka yi haƙuri, wayar na jaka ne ka ji. Jim kaɗan ya yi sam muryar Momi she is not sounding normal. Momi, ya na ji muryarki haka, mai yake faruwa, mai ya same ki? Murmushi ta yi cike da ɓacin rai, babu komai ɗan Momi, ka je idan ka sauka ka huta da daddare za mu yi waya, mu tattauna wata maganar. Ok ya ce ya datse wayar ya bi wayar da kallo. Ya san akwai wani abu amma shi mutum ne idan ya tambaye ka damuwarka ka ƙi faɗa masa yana baka space. Ba zai takura wa Momi ba, ya san za ta sanar masa. Key ya yi wa motarsa ya ci gaba da tafiya, bin ko'ina da kallo yake yi. Haka kawai yake jin sa cikin nishaɗi. Garin Katsina gari ne mai kyawun gaske.
Yana cikin garuruwan Arewa da suke burge sa, garin karamci da kara kenan. Ga kunya matan Katsinawa, uwa uba Katsinawa kyawawa ne ga ilimi. Yana karyo kwana ya shigo unguwar Goruba Road ya ji faɗuwar gaba. Haka ya shiga ƙirga street har ya zo Street G kamar yacce mominsa ta ce. Manyan gidaje ne na alfarma na masu kuɗi. Haka yake bin lambobin gidan da kallo har ya zo 26. A daidai 25 ya ga wata mota ana shiga da wani akwati cikin gate ɗin gidan. Wani ɗan saurayi ne yake ta murna yana faɗin mutanen Kaduna. Haka ya ƙarasa gida na gaba da ya kasance 26, nan ne gidan Abban Zangina, inda ya zo. Hon ya yi mai gadi ya rugo ya leƙo ta ƙaramar ƙofa, yana kallon motar yana hango sa daga ciki yana karewa motar kallo alamar bai gane waye ba. Murmushi Bilal ya yi, haka kawai yake jin kansa cikin nishaɗi. Ko meye dalili oho. Zuge gilas ɗin ya yi, ni ne Baba. Suna haɗa ido da Bilal ya gane sai ya washe baki. Barka da zuwa Bilal babban bawa, ɗaga masa hannu ya yi. Buɗe masa gate ya yi ya shige gidan. Yana ƙoƙarin rufe gate ɗin wata mace babba za ta yi sa'a da mominsa ta shigo gidan sanye da gyalenta da les ɗinta ja, daidai nan Bilal ya yi fakin ya fito. Suna haɗa ido ya ɗaga murya, oyoyo Ammi oyoyo na iso. Faɗaɗa fara'arta ta yi, oyoyo Bilal oyoyo mutanen Kaduna, yanzun nake maganar ka da Hajiya Gwaggo maƙociyarmu. Ita ma ta yi baƙuwa daga Kaduna. Nake cewa ni ma ɗana na tafe daga Kaduna. Kamar kun haɗa hanya da yarinyar. Bai ko kula da me Ammu ke faɗa ba, cike da murna ya rungume ta sannan ya ɗan rusuna, barka dai Gwaggo. Mu shiga daga ciki mana Bilal, ai ba ma gaisa a nan ba. 'Yan uwanka maza da mata duk suna nan an yi shirin zuwanka. Daga bene wata kyakkyawar budurwa ta fito ta ƙwala wa Ammi kira. Ammi! Ɗaga kai suka yi a tare sai kuma ta ƙwalla ƙara, oyoyo Yaya Bilal ni na fara ganin sa. Murmushin gefen fuska ya suka kalli juna shi da Ammi. Mu je mana Bilal, ka bar akwatin a nan za a zo a ɗauka. Bai ce komi ba ya yi gaba Ammi na biye da shi. A hanyar shiga gidan suka yi kicibis da budurwar da ta leƙo ɗazun ta rungume Bilal, oyoyo. Lakuce mata hanci ya yi. Kin fa girma Zee baby, ba na ce ki bar oyoyon nan ba. Ɗan turo baki ta yi tana kallon Amma suka shiga falon a tare. Ai ko nan da nan hayaniya ta kacame cikin falon. Jidda sallah ta yi a ɗakin da aka sauke ta ta fita falo inda Gwaggo ke zaune da wata yarinya 'yar shekara 11 suna kallo. A'a Hauwa'u kin fito? Sunkuyar da kai ta yi ta zauna a ƙasan kafet, tashi mana ki zauna a kan kujera. Ga abincinki nan ki buɗe kulolin wacce kike so ki zuba ki ci. Kuma ki ci sosai don na yi waya da mamanki ta ce min ba ki son cin abinci, to za ki ci a nan don za mu ɓata. Murmushi ta yi. 'Yar yarinyar ce ta ce, Gwaggo a nan za ta zauna da mu? I Nafisa, kin ga kin samu abokiyar magana ko idan antis ɗinki sun zo ku sha hira. Ƙaramar 'yar Gwaggo kenan sakamakon yaranta mata sun yi aure mazan ma biyu sun yi aure, amma dai suna zuwa gidan. Anty barka da zuwa, na ji daɗin zuwanki. Nafisa ta soma tsalle cike da murna. Ita ma Gwaggo dariya take. Jidda Allah ya sa ki ji daɗin zaman nan tunda ba mate ɗinki. Sai dai maƙota akwai 'yan mata duk da kin ɗan girme su, Zainab na san za ki ji daɗin zama da ita. Zan yi wa amminsu magana ta rinƙa shigo miki hira, ke ma wataran sai ki je musu ko? Gyaɗa kai Jidda ta yi ta zuba jalof ɗin kuskus da hanta ta sa farfesun kifi da zoɓo tana ci. Sallamar da aka yi a falon ya sa Nafisa ta daka tsalle. Ga Anty Maryam ga Anty Fatima. Anty mu ma mun yi baƙuwa za ta zauna da mu. Matashiya ce ba za ta wuce shekara 28 ba, daga gani 'yar Gwaggo ce, don kamar su ɗaya da yaranta maza suka shigo, suna ihu oyoyo oyoyo. Ai na ɗauka ba za ku zo ba jairai, in ji Gwaggo. Ai ko za mu zo Gwaggo. Ta ce tana kallon Jidda cikin zare ido ta ce, Gwaggo kamar Jidda yarinyar Inna Zainab. Eh ita ce. Cike da murna Anty Fatima ta ce, Masha Allahu, ai ko ɗauke ta zan yi in gudu da ita gidana. Nafisa ta turo baki, tabɗijan daga zuwan ta yasin ba mu yarda ba. Duka suka sa dariya. Anty Fatima ta zauna tana duban Jidda, ya su Inna Zainab ɗin, ina Abida da Aisha rigima. Sholi gayu tana nan tana yi ko? Jidda na dariya ta amsa, nan suka yi ta janta da hira da ƙyar ta ɗan saki jikinta. Misalin ƙarfe 4 suka bar wajen aiki suna tafe a mota Jidda na satar kallon Abdallah, wanda yake tuƙi yana kallon ta ta gefen ido. Ganin kallon ya yi yawa ya sa ya juyo haɗe da ƙaƙalo murmushi ya ce, ya dai, na ga ana kallo na, na haɗu ko? Ya tambaye ta a ɗan sake. Fartai da ido, sosai ma, amma me ya sa ka tambaya? Na ga ana satar kallo na ne shi ya sa. Ko har an tsunduma kogin so na? Ya ɗage mata gira amma babu fara'a. Ba ta damu da yacce ya yi maganar ba sai kawai ta sa tafin hannunta cike da kunya ta rufe ido. Cikin zuciyarta take faɗin, Da ka san yacce ka haɗu da ba ka tsaya tambaya na ba. Burina ɗaya ne in gan ni a ɗakinka, in gan ni kwance a faffaɗan ƙirjinka. Kana zuba min soyayya ina maka shagwaɓa. Da alama Abdallah ka canza tunda har kake mun magana haka.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar yadda kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nombar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nombar 081 42 80 0199.